Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne, sirri ne na 'yan mata da kuma zaurawa. Duk mace budurwa, to wannan sirri yana da matuƙar tasiri a wajenta. Duk mace bazawara, to wannan sirri yana da matuƙar tasiri a wajenta insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri da kuke gani, sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take neman mijin aure, to insha Allahu ga sirrin samun mijin aure, ga laƙani na samun mijin aure mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara take neman mijin aure, to insha Allahu ga sirrin samun mijin aure, ga laƙani na samun miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana ta so za ta yi aure, to amma kuma ba ta samu manemi ba. Wata kuma za ka samu maneman nema kwata-kwata ba sa zuwa wajenta. Wata kuma za ka samu samarin suna zuwa wajenta. Amma daga lokacin da aka ce wa mutumin ya turo iyayensa, wani ma idan ya tafi ba zai sake dawowa ba. Ko kuma mace ne bazawara, tun da mijinta ya rasu take ta so za ta sake aure amma kuma ba ta samu manemi ba. Ko kuma tun da Allah ya kawo ƙaddara mijinta ya sake ta, take ta so za ta sake wani auren amma ba ta samu manemi ba. To insha Allahu idan mace budurwa ta yi amfani da wannan sirri, to za ta samu manemi, za ta samu mijin aure da izinin Allah. Haka zalika duk mace bazawara da ta yi amfani da wannan sirri, to insha Allahu za ta samu mijin aure kuma za ta samu manemi da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri ta yadda su ma za su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan mata da kuma zaurawa. Sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take ta so za ta yi aure amma kuma ba ta samu manemi ba, to in har kin yi amfani da wannan sirri, to za ki samu manemi. Allah zai kawo miki miji kuma Allah zai ba ki miji na gari, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace bazawara ne tana ta so za ta yi aure, ko tun da mijinta ya sake ta ko tun da mijinta ya rasu take ta so za ta sake wani auren amma kuma ba ta samu manemi ba, to in har kin yi amfani da wannan sirri, da izinin Allah, Allah zai kawo miki mijin aure, Allah zai kawo miki manemi insha Allahu ta'ala. Kuma ita wannan amfani da wannan sirri, yin wannan addu'a, advantage ɗin yin wannan addu'a shine duk budurwa ko bazawara da ta yi shi, to Allah zai kawo miki miji na gari, Allah zai kawo miki miji na ƙwarai. Allah zai haɗa ki da wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mun ba wa 'yan mata da zaurawa da yawa sun yi amfani da shi. An dace sun waƴansu ma yanzu har da 'ya'yayensu. To muka ga ya kamata mu kawo wannan sirri ta wannan gida saboda 'yan uwa al'ummar Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam su ma su amfana. Kuma ko da mace a ce iska ne yake koran samari daga wajenta.
Wacce za ka samu ko in tana da iska, to yawanci sai ga ko da an ce mutum ya turo wani ma in ya tafi ba zai dawo ba. To in har mace ta yi amfani da wannan sirri, da izinin Allah za ki samu miji. To shi wannan sirri idan mace budurwa ko bazawara tana so za ta yi amfani da shi, to mace za ta bari idan 12 na dare ya yi, sai mace ta tashi sai dai alwala. Idan mace ta yi alwala, to sai dai sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ta yi sallama, to mace za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mace ta ɗaga hannayenta sama sai ta faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To sai ta ƙudirce niyya sai ta faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wajazihum bima sabaru jannatan wa harira. Da niyyar Allah ka ba ni mijin aure, Allah ka kawo min mijin aure. To ana yin wuridin wajazihum bima sabaru jannatan wa harira 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za a samo zakaru manya guda uku sai a yanka sai a yi sadaka. Wallahi in dai mijin aure ne za a samu, 'yan uwa, bisalam.